الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Juma'a wacce ta daidai da ranar 10 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 2, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, tare da kuma muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah. Da wannan ne majalisi na 48 a cikin surar, shine kuma zama na 10 daga cikin wannan wata na Ramadan. Muna cikin aya ta 73. Kafin malam ya karanta, akwai yan uwa da suka aiko tambayoyi. Kafin tambayoyin, akwai ƙarin bayani akan wata tambaya da muka amsa jiya. Tambayan farko da muka amsa jiya, wani ya yi tambaya akan wani kasuwanci wanda suke kiransa trading. Ga yadda ya kwatanta cewa application ne za ka shiga kayan kasuwanci ka saya kuma ka sayar. Sai na tsammanin yana nufin ka sayi kayan kasuwancin a aiko maka daga wata ƙasa zuwa ƙasarku, kai kuma ka je ka ɗauko kayanka ka ci gaba da sayarwa, ba sai ka je da kanka ka sayo ba. To sai daga baya waɗanda suka san harkar suka yi min ƙarin bayani akan cewa a cikin application kin ne ake saye ana sayarwa, a ciki ne ake saye ana sayarwa. Idan ka shiga ka yi rijista ka shiga, to za ka ga ana sai da wasu abubuwa. To idan kana da ilimi na wannan kasuwancin, musamman ilimin lissafi, za ka ga abin da yake ake ciniki kuma farashinsa yana tashi. To kana iya sayen shi ka saida, ka saye shi kuma ka saida shi kuma ka samu riba. Wani kuma idan ya saya, kafin ya sayar kuma sai kasuwan ya faɗo, zai zama shi kuma ya samu faɗuwa. Kenan wasu suna cin riba, wasu kuma suna faɗuwa. Amma inda matsalan take, abinda mutum zai saye ba lalle ya zama abu ne da shari'a ta yadda da shi ba. Kenan dole idan mutum zai wannan kasuwancin, dole sai ya san abin da zai saye abu ne wanda shari'a ta yadda a saye, a sayar da shi a shari'ance. Tuna tana iya wa giya ce ake sayarwa, tana iya wa wani abu ne da ya haramta a shari'a. Kenan kai dole in ka shiga wannan kasuwancin ka san abin da zaka saya abu ne da shari'a ta yadda a saye shi, abu ne kuma da shari'a ta yadda a sayar da shi. Sannan abu na biyu, matsalar da ake samu, ana iya sayan abin da ma bai riga ya kai ba na kayan amfanin gona, kamar ƙasashen da suke noma kakawo. Mutum zai je sai eka wajen 1000 na kakawo tun ma ba a shuka ba, ya biya kuɗin, sannan ya sa su kasuwa. Idan wasu sun gani kuma sai su ƙara masa riba, su ma su sake sayan wannan kakawan a hannunsa, shi ma ya tallata. In wasu sun gani su ma su sake saya, alhali ba a riga ma an shuka kakawan ba. To kaga a shari'a muna da ka'ida ta wala tabi ma laysa indaka, kada ka sayar da abin da baya hannunka, abin da ba ma shuka shi ba, kai wancan ya saya, kai kuma ka saya a gurinsa, ka sayarwa wani. To idan kuma shekara ta zo abin ya lalace, amfanin gonan bai samu ba, kaga wannan sai ya haifar da matsala da rikici mai yawa. To da haka duk wata ka'ida Da shari'a ta yi umarni a kiyaye wajen kasuwanci, to dole a kiyaye. Duk wanda ya shiga cikin wannan harkar, to dole ya je ya koyi ilimin kasuwanci a shari'ance, domin ya san menene ya ci karo da shari'a, domin ya kauce masa a cikin wannan kasuwancin. Ya san menene abin da bai ci karo da shari'a ba, sai ya ci gaba da yi. Wannan shine. Mai tambaya na farko yana tambaya akan ya ga wasu suna yin nafila bayan an gama sallar isha'i kafin a fara sallar tarawihi. Kafin a fara sallar tarawihi sai ga waɗansu sun tashi sun yi nafila raka'a biyu. To shine yake tambaya akan wannan. Wannan nafila raka'a biyu su ake kira rawatib. Akwai rawatib da ake yi wanda suke bayan salloli da wanda ake yi kafin salloli na farilla. Akwai nafila raka'a biyu daga suna cikin rawatib wanda ake yin su bayan sallar isha. Nafilfili guda biyu na rawatib ba sa cikin tarawihi, ba su da alaka da tarawihi. Don haka idan an yi sallar isha, ko dai ka tashi ka yi raka'an ka biyu na rawatib kafin a fara tarawihi, ko kuma mutum ya bari sai an gama tarawihi sannan sai ya yi su. In an gama tarawihi, an yi shafa'i da wutiri, an gama, kowa ya watse, sai ya tashi ya yi raka'ansa biyu na rawatib. Wani lokacin manzo Allah yana jinkirta su sai ya zo qiyamul layli, sannan sai ya yi raka'a 13. Guda biyun na farko zai sassauta su saboda rawatib ne, sauran kuma sai yi su guda 11. Amma galibi yana yin su ne bayan isha'i mubasharatan, su rawatib ne ana yin su ne bayan isha'i. To idan manzo Allah ya su bayan isha'i, in ya zo da daddare zai yi qiyamul layli, sai ya raka'a 11, haka yake yi. To radda bai samu damar yin su ba ne sai ya raka'a 13. To mu kuma in mun zo sai a yi raka'a 13 da niyan tarawihi, alhali rawatib daban, tarawihi daban. Kenan in za mu haɗa ne har da rawatib, to ta rawatib ba a yin su jam'i, rawatib ba a yin su jam'i. Kowa zai tashi ya raka'ansa biyu na rawatib, sai mu yi raka'a 11 na tarawihi, ko kuma a yi tarawihin a bar rawatib ɗin sai baya daga baya. Amma an fi son a yi su kafin tarawihi, sun fi, an fi son a yi kafin tarawihi. Amma in mutum ya jinkirta sai bayan tarawihi, an gama tarawihi sannan ya yi su, babu matsala wannan. To da haka masu yi ɗin nan kaga su ma akan daidai suke, ya ce yawancin mutane ba su sani ba, shi yasa. Mai tambaya na gaba yana tambaya akan hukuncin ko ƙasar kabari. Ya ga idan an zo makabarta sai wasu su yi ta gaddama cewa ƙasar kabari ga inda ya kamata a sata, wasu su ce gabas, wasu su ce yamma, wasu su ce ai wadda aka tono daga uwa ita ake maidawa gabas, wadda aka tono daga can ɗiya ita ake maidawa yamma. Ai ta gardan dami dai. Shine suke tambaya wai a ina shari'a ta yi umarni a zuba ƙasar kabari, gabas ko yamma? Amsa akan wannan, babu inda shari'a ta yi umarni a sa kasan kabari ko gabas ko yamma, duk inda kuka sa daidai ne. Babu inda shari'a ta ce gabas za ku sa ko yamma. Idan kuka zo tonan kabari, duk inda ya muku daɗi, ake da fili, ake da guri, ku zuba ƙasar, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa, duk inda kuka samu dama ku zuba. Sannan ba maganan ta ɗiya ko ta uwa, ta ɗiya ko ta uwa duka ɗaya ne, sunanta ƙasar kabari. Ba wani bambanci tsakanin ƙasar uwa da ƙasar ɗiya, ba wani bambanci. Ku zuba duk inda kuka samu fili, idan an gama sa mamacin a mai da ƙasa kawai. Wannan shine dokan shari'a. Duk wanda zai kawo muku wata ka'ida cewa gabas za a mayar ko yamma, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo dalilinka, a ina aya take ko hadisi da manzon Allah ya ce a maida gabas ko yamma? Ba da ita, gargajiya ce kawai. Haka wannan bid'o'i ne, a rabu da su kawai. Sannan muna da wata kafa, wani sit da wasu 'yan uwa suka buɗe, mutanen Zandar ne, ana kiran shi Muryar Sunna. Za ku ga cikin link da nake turawa ina tura karatu, har da link na Muryar Sunna. To da site ne, amma yanzu sun mai da shi application. Duk da ba su gama inganta shi ba, amma suna nan suna cikin gyara har yanzu. Kuma su yi wa abin tsari mai kyau, sun yi kowane gari za a sa sunan garin. Kana shiga cikin sunan garin, to malaman wannan garin za ka ga wa'azuzuwansu wanda suke tura wa'azuzuwansu ana ɗorawa. Kowane gari an yi shi, an yi dose-dose na kowane gari. Kuma sun ba da dama duk wani malami da yake wa'azi, yake karatu, in dai karatun nashi karatu ne mai kyau, to sai ya riƙa turawa, zai riƙa tura musu In ya zo guri na, zan bashi damar da zai haɗu da su, sai ya samu wani da zai zane masa kamar wanda zai zane masa kamar admin, wanda zai riƙa sa darussansa cikin site kin, za a koya masa yadda ake yi. To amma akwai 'yan kuɗin da mutum yake bayarwa a shekara, akalla bai wuce jika 12 ba. Kowace shekara akalla abin da mutum zai ba da ba zai wuce jika 12 ba, saboda shi site ɗin biya ne ake, biya ne ake. Kaga tunda ana biya, dole kuma in za a dora karatunka, kai ma sai ka ba da wani abu. Yana alal akalla duk wata mutum ya ba da jika. To wannan shine tsarin da aka yi wa site kin. To karatuttuka na ni sun daɗe sama, sun kai shekara 5 ko sama da haka ma da aka fara ɗora su akan wannan site kin. Amma yanzu ci gaban da aka samu, an mai da shi application, kuma suna nan suna ta ƙoƙarin ɗora shi akan App Store ko kuma Google Play. Idan mutum nan gaba in mutum ya shiga ya rubuta Muryar Sunna, zai samu application kin. Kana shiga zaka ga sunayen garuruwa. In ka shiga duk garin da kake so, in ka shiga zaka ga malaman garin da karatuttukansu. Ko shakka babu wannan ci gaba ne da kuma ƙoƙarin yaɗa sunnar Manzon Allah ta kai ko ina. Kuma suna ɗora iya karatuttukan malaman Nijar. Da kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wannan kafa ta zama dalilin yaduwar sunna a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasaisayen duniya baki ɗaya. Sannan akwai ɗan uwa da muke tare da shi cikin masu ɗaukar bidiyon nan, an yi masa rasuwa a jiya. Akwai ɗan uwan mahaifiyarsa da ya rasu, wanda shine Alhaji Mustafa, Alhaji Idi Mustafa. Ɗan uwan mahaifiyarsa ya rasu a jiya. Da haka muna masa wato ta'aziyar ɗan uwansa ko mahaifinsa. Muna kuma addu'a Allah subhanahu wataala ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ya sa ya huta, ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, ya alkinta bayansa, ya ba su haƙurin rishinsa, ya ba mu guzurin tardo su baki ɗaya. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannamu wa bi'sal masir. Wannan ayar muna cikin karatun ta a darasin da ya gabata, wanda a ciki Allah ne yake kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da al'ummarsa baki ɗaya. Yace: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi da kai da al'ummarka, jahidul kuffara, ka yaƙi kafirai, almuharibina bisilah, wanda suke yaƙarka da takobi, kai ma ka yaƙe su da takobi. Wajahid ghayr almuharibina minhum bil hujja, wanda kuma ba da takobi suke yaƙarka ba, da ƙaryace-ƙaryace da shubuhohi da ƙazafe-ƙazafe suke yaƙarka, su ma ka yaƙe su da hujja. Wajahid almunafiqina bisilah, su ma munafikai a yaƙe su da takobi, in azharu nifaqahum, idan sun bayyana munafircin su a fili, sun bayyana kafircin su a fili. Wa bil hujjati, sana a yaƙe su da hujja in suna ƙoƙarin ɓoye munafircin su, amma suna fesa shubuhohi a cikin mutane, to sai a yaƙe su da hujja, li raddi shubuhati, dan a mayar da shubuhohin su. Sannan in sun yi laifi, a tsayar musu da haddi irin haddin da ya dace a tsayar musu. Sannan ya ce waghluz alaihim. Wannan jumlar mun karanta ta tun ajiya. Idan ci gaba da karatunmu shine waghluz alaihim, sannan ka kausasa musu. Daga al-ghilza ne, wanda shine naqidur rifqa war ra'fa, shine kishiyar tausasawa da tausayi. Akan ce aghlaza fulanun fil amri idza ishtadda fihi wa lam yataraffaq, to wani ya kausasa a cikin al'amari. Sai zama ma'anansa washdud ya rasulullahi bil qawli wal fi'li ala al kuffari wal munafiqin, ka tsananta ya kai manzon Allah ta hanyar magana, ta hanyar aiki, ka tsananta akan kafirai da munafikai. Damirin na waghluz alaihim yana komawa zuwa ga ɓangarorin guda biyu, ɓangarorin kafirai da kuma munafikai, a kausasa musu. Ai jahidhum bi kulli ma tastati'u mujahadatahum bihi, ka yaƙe su da duk abin da kake da ikon yaƙar su da shi, mimma yaqtadihi hal, cikin irin abin da hali yake hukuntawa. Ka yaƙe su da takobi in ta kama, da Da abin nan, ka yaƙe su da hujja in ta kama, da sauran abubuwa da ake yaƙar su da shi. Sannan washdud alaihim, ka tsananta musu, fi hadhihi mujahada, a wajen wannan jihadin ka tsananta ta yadda ba za ka bar musu wani fage na tausayi ko tausasawa ba, domin su ba su cancanci tausayi ba, ba su cancanci a tausaya musu ba, bayan sun makance, sun kurunce daga nasihar da ake musu, bayan kuma sun doge a cikin ƙetare iyakarsu, to ba su cancanci sassauci ba. Muhammad Rashid Rida ya ce al-ghilzatu fil lugha al-khushunatu wa shidda. Ghilza a lugar Larabci shine kaushi da tsanani. Wa mu'amalatul aduwwi al-muharibi bihima, sannan a mu'amalci maƙiyi da ake yaƙi da shi da guda biyu, da kausasawa da kuma tsanantawa. Yace wa mu'amalatul aduwi al-muharibi bihima, mu'amaltar maƙiyi wanda yake abokin gaba da ake yaƙi da shi da waɗannan abubuwa guda biyu, min wad'i shay'i fi mawdi'i, yana daga cikin ajje abu a gurin da ya dace da shi. Wa mu'amalatuhu bil lini war rahma, idan aka ce za a mu'amalci kafiri da munafiki ko kafirai da munafikai da tausasawa, a riƙa nuna kamar ana jin tsoron su, yin hakan ya zama wad'un lahuma fi ghairi mawdi'ihima, fi ghairi mawdi'ihima, sai zama an sanya laushin da lausasawar a gurin da bai dace ba. Kenan ita wannan al-ghilza din ghilza ce iradiyya, wato kausasawa ce ake so a yi ta da nufi, ba irin kausasa ta ɗabi'a ba. Mun san cewa cikin mutane akwai wanda yake da ɗabi'ar kaushi, shi ɗabi'arsa ne, inda za ka yi mu'amala da shi zai kausasa, shi ɗabi'ansa ne kausasawa. To ba irin wannan ba, a wannan kausasawa ce da ake so a yi ta da niyya domin ya zama tarbiya lil munafiqi, dan ta zama tarbiya ga munafikai da kuma zama uquba gare su. Sannan ana fatan wannan kausasawar da kaushin da munana mu'amalar da su ya zama sababin shiriyar wanda ba a tabbatar da kafirci a cikin zuciyarsa ba, wanda kafirci bai riga ya bugu a cikin zuciyarsa ba, kamar yadda ake buga abin nan, yadda ake buga abin nan, ake buga kashi a cikin takarda, ya zama kafirci ba a buga shi a cikin zuciyarsu da irin wannan ba. To duk wanda kafircin bai gama girkuwa a zuciyarsa ba, to irin wannan kausasawar ana fatan ta zamo dalilin shiriwar irinsu, munafikin da munafircin bai gama mamaye zuciyarsa ba. Sannan kuma tana zama dalilin kankare wasu daga cikin zunubansu, musamman idan sun tuba ko kuma idan munafircin nasu bai yi tsanani ba. Idan muka karanta littattafan sira, sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu samu cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina ya zauna tsawon lokaci yana mu'amaltar munafikai cikin lausasawa, ana lausasa musu, yana rintse ido daga duk munanan halayensu da abubuwa da suke masa na maganganu marasa kyau da mu'amaltarsa da mu'amala mara kyau. Amma manzo Allah yana kawar da kai, yana rintse ido, yana yafe musu abubuwa da suke yi na munanawa, manzo Allah yana yafewa. Sai dai ita wannan mu'amalar wadda take mai kyau da manzan Allah ya taya musu tsawon shekaru ce ta ƙara musu ƙazanta akan ƙazantar su ta da. Wannan shi yake nuna wata rana lausasawa tana zama wato ba hanyar da ta dace ba ga wani. Idan har ana son a tsawatar masa, to sai an canza salo, an kausasa. Shi yasa suran mai daraja, Suratul Tauba, ta zo daga cikin surori na ƙarshe-ƙarshe, tana daga cikin surori na ƙarshe-ƙarshe da suka sauka na Alƙur'ani. Sai ta zo tana cewa manzan Allah ya canza salo, ya canza salon mu'amala da wa'annan munafikan, domin yanzu lokaci yayi da za a maye gurbin lausasawa da tsanantawa, a ya tsananta musu, domin tsanantawar ita ce tafi dacewa da su, tsanantawar ita ce tafi dacewa da su. Da ita lausasawa ana yin ta a gurin da ya dace da ita ne, tausasawa ana yin ta kula wannan, tsanantawa da kausasawa ana yin sa inda ya dace. Kowane abu ana sa shi inda ya dace. A karan farko da yake musulunci bai yi ƙarfi ba, Idan aka ce za a mu'amalci munafikan da kausasawa, to abin zai zama matsala ga musulmi. Amma yanzu lokaci yayi da za a canza salon faɗa da su, za a canza salon mu'amala da su, a mu'amalce su cikin tsanantawa da kausasawa. To haka duk wani mutum da kake mu'amala da shi, kana kyautata masa amma baya gani, ko da matarka ce, ko da ɗanka ne, ko da abokinka ne, ko wani abokin mu'amala, ko wani da zama ya haɗa, ko wani da da'awa ta haɗa, ko wani abu irin wannan, sai kake mu'amaltansa cikin tausasawa, sai ka ga wannan baya tsawatar da shi, sai yake amfani da wannan damar, yana ga kamar tsoron shi kake ji, kamar kana jin tsoron shi ne, shi yasa kake masa wannan mu'amalar. Ka kyautata masa, shi ya munana maka, ka kyautata masa, ya zage ka, ya ci mutuncinka. To yana da kyau ka canza salo. Mai yiwuwa canza salo ɗin shine zai tsawatar da shi, sai ka mu'amalce shi mu'amala cikin kausasawa, irin yadda aka umarci manzo Allah yawa wa'annan munafikan. Shekara da shekaru ana mu'amaltar su cikin tausasawa saboda matsayin da suke da shi, ko matsayin da iyayensu yake da shi, ko matsayin da 'ya'yansu suke da shi a cikin sahabantaka. Wasu 'ya'yansu sahabbai ne amma su munafikai ne, wasu iyayensu sahabbai ne amma su munafikai ne, wasu kaza. Aka yi ta mu'amaltar su cikin tausasawa saboda irin wannan dalilin, amma sai abin ya ta ƙara musu kangara, suna jin kamar tsoron su ake ji. Amma da manzo Allah ya canza salo, sai aka samu natija, sai aka samu sakamako mai kyau. To haka ake mu'amaltar mutane masu taurin kai. In ka mu'amalce shi da tausasawa bai tsawatu ba, baya gani, bai san kana yi ba, to canza salo, kausasa masa. Mai yiwuwa wannan ne zai zamo dalilin gyaruwarsa. Ina fata an fahimta. Sai zama ma'anansa, manzo Allah yake cewa wajibi ne akan ka, ya kai wannan annabin, ka yaƙi kafirai, ka yaƙi kafirai da takobi. Wajibi ne akan ka ka yaƙi kafirai da takobi idan ya zama ba abin da zai zama maslaha a gare su, ba abin da zai zama maslaha gaba ɗaya sai ta hanyar yaƙansu da takobi. Sannan kuma wajibi ne ka yaƙi munafikai da takobi idan sun bayyana kafirci. Munafikai waɗanda suka bayyana musulunci suka ɓoye kafirci, to wajibi ne ka yaƙe su da abin da kake ganin shi ne ya fi dacewa da su, ka yaƙe su da abin da kake ganin shi ne zai fi tsawatar da su. Sawa'un da hannu ne ya fi dacewa, sai ka yaƙe su da hannu, da harshe ne ya fi dacewa, sai ka yaƙe su da harshe, ko da wani wa'innan, domin a samu aminci daga sharrinsu. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yaƙi kafirai da munafikai, kamar yadda ya umarce shi cewa ya sassauta fuka-fukansa ga wanda suka bi shi daga cikin masu imani. Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Aka ce ya sassauta fuka-fukansa, ya sanya tausasawa da lausasawa a cikin mu'amala ga waɗanda suka bi shi daga cikin masu imani. Amma munafikai aka ce a yaƙe su, a kausasa musu. Ya gabata mun ambaci wannan a baya cewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa bu'isa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi arba'ati asyaf. An aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da takobi guda huɗu, takobi huɗu. Sayfun lil mushrikin, takobin farko akan mushrikai ne, za a riƙa saukar da shi akan mushrikai. Fa idan salakha al ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Idan watannin nan masu alfarma suka shuɗe, suka silale, to ku kashe mushrikai a duk inda kuka same su. Wa sayfun lil kuffari ahlil kitab, wani takobin kuma an saukar da shi akan kafirai Ahlul kitabi, a inda Allah ta'ala yake cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitab. Allah ya ce ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, sannan ba sa bauta wa Allah da addinin gaskiya daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, har sai sun bayar da jizya da hannunsu suna wato alhali suna kaskantattu. Wannan takobi ne da aka yi umarni a saukar da shi akan kafirai amma Ahlul kitabi. Yace wa sayfun lil munafiqin, da kuma wani takobi da aka yi umarni a saukar da shi ga kan munafikai, shine wanda Allah ya ce jahidul kuffara wal munafiqin. Wa sayfun lil bughati, Takobi na huɗu shine wanda aka ce a saukar da shi akan wato albughat, 'yan tawaye waɗanda suke wa shugaba ko wato ko abin nan shugaban daula tawaye, shugaba na daula, amirul mu'minin, su yi masa tawaye, su koma gefe suna yaƙarsa ta dalilin wata shubha da suka fake da ita cewa ko an zalunce su ko an musu kaza ko kaza. Wannan su ne albughat. Ba su gina abin akan aƙida ba cewa a'a, gwamnatin ya kafirta ko kaza ko kaza. In wannan ne sun zama khawarij. Amma su suna yaƙarsa ne da matsayin cewa an tauye musu haƙƙinsu, an yi kaza, an yi kaza. Wannan su ne albughat. To Allah subhanahu wataala ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Duk tawagar da ta fanɗare ta yi zalunci, to ku yaƙe ta har sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah. Wanda wannan shi yake hukunta cewa wato a yaƙe su da takobi idan sun bayyana munafurci a zahiri. Wannan magana ta Sayyidina Ali radiyallahu anhu tana nuna cewa ashe an saukar da takobi akan munafikai, ashe ana iya yaƙar munafikai da takobi, wanda wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce jahidul kuffar wal munafiqina, qala bi yadihi. Aka ce ka yaƙi kafirai da munafikai, sai ya ce da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba ya da ikon yaƙar su da hannunsa, ya ce falyukshir fi wajhi, to yayi tsartar da yawu ko yayi tofi ko ya murtuke fuska akan fuskar su munafikai din ko kafirai. Ba zai iya yaƙar su da takobi ba, amma ya yaƙe su da fuskarsa ta hanyar bata fuska, murtuke fuska idan ya haɗu da su, kar a saka musu fuska, kar a musu murmushi, kar a yi musu dariya. Ay falyalqal munafiqa biwajhin abithin, sai ya haɗu da munafiki da fuska wadda take murtakakkiya, la talaqata fihi wala bisat, fuska wadda ba sakakkiya ba, da fuskar shanu. Da ka haɗu da munafiki sai ka yi fuskar shanu, in ka haɗu da kafiri shi ma ka yi fuskar shanu. Wannan shine faɗar Ibn Mas'ud, saboda ba za ka iya yaƙar su da me da hannunka ba. Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce amarahu Allah ta'ala bi jihadil munafiqina bil lisan wa adhaba ar-rifqa anhum. Allah ya umarci manzon Allah ya yaki munafikai da harshe, ya kuma tafiyar da duk wani tausayi daga gare su. Kaga wancan ya ce da hannu in ta kama, wannan kuma ya ce da harshe. Malamai suka ce babu cin karo tsakankanin maganganun guda biyu, domin za a yi amfani da wannan hanyar a wani karo, a yi amfani da wannan a wani karo, da gwargwadon abin da hali ya hukunta. In akwai halin a yaƙe su da takobi, za a yaƙe su, musamman in sun bayyana kafircin a fili. In babu halin yin hakan, a yaƙe su da harshe, a yaƙe su kuma da wato ainihin kausasawa. Allah ta'ala ya ce fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqabi hatta idza athkhantumuhum fashuddul wathaq. Idan kun haɗu da waɗanda suka kafirta a filin yaƙi, to ku yi ta saran wuya, ku yi ta saran wuyansu, hatta idza askhantumuhum, har sai idan kun zubar da jininsu, fashuddul wathaqa, to sai ku tsananta ɗauri a kansu. Idan kun kama kun ɗaure, to fa imma mannan ba'du wa imma fida'a, ko dai ku yafe musu daga baya, ko kuma ku karɓi fansa ku sake su. A nan muna fahimtar cewa ashe dukkan wanda ya tsayu akan wata gurɓatacciyar aƙida, yana yaƙar lafiyayyar aƙida, ya hau kan mummunar aƙida, irin wanda zai zo ce shi ayi aiki da Qur'ani zalla, manzon Allah bai da izinin ya tsoma baki wajen fassara Alƙur'ani, amma shi yana da izinin ya tsoma baki, shi sai ya fassara muku da yadda yake so, amma shi manzon Allah bai sai ya fassara ba. Fassarar manzon Allah da sahabbai suka jiyo suka gaya wa almajiransu, su ma suka gaya wa nasu almajiran, har aka kawo gare mu, aka rubuta a littattafai, muka ɗauka muka karanta, ce ba za a yi aiki da wannan fassarar ba, ƙarya ce. Amma kuma su za su ɗauka su yi da su fassara. Masu irin wannan gurɓatacciyar aƙidar, ko shakka babu suna kan aƙidar da take ƙoƙarin rusa musuluncin ma gaba ɗaya, domin hanyar da suka bi suka rusa hadisan, da ita ana iya bi a rushe Ƙur'anin ma gaba ɗaya. To kaga su musuluncin suke so su kawo ƙarshen sa gaba ɗaya. To haka wanda zai zo ya riƙa sukar sahabban manzon Allah yana zagin su da sunan addini. Haka wanda zai zo ya ce a bar sunnar Manzon Allah a zo a bi wasu shehunai a matsayin su na jikokin annabawa, a bi su makauniyar biyayya ido rufe, kamar gawa a hannun mai maka wanka, a hannun mai mata wanka, duk abin da suka ce a bi.
Ba ruwanka da Qur'ani ko sunna, kawai ka bi su ido rufe. Duk wannan suna kan fantararrun aƙidu. Hukuncin su za a yaƙe su da hujja ne. Irin wa'annan za a yaƙe su da hujja, a yi amfani da kausasa, wato a yi amfani da kaushi da kausasawa a wajen yaƙar su gwargwadon abin da ya sauwaka. Za mu fa'idantu da wannan daga faɗinsa: ya ayyuhan nabiyyu jahilul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Daga wannan ayar za mu fahimci cewa, ko za mu ga cewa, lallai su masu imani a kowane zamani, a kowane guri, Allah ya umarce su su yaƙi maƙiyansu, kafirai da munafikai, da takobi ko kuma abin da suke ganin ya dace a yaƙe su da shi, domin kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya, kalmar kafirci ta zama kaskantacciya. Wa ma'awahum jahannamu wa bi'sal masir. Kuma makomarsu ita ce wutar jahannama, cir da ita a matsayin makoma. A lokacin da Allah ya bayyana azabar su a duniya, a yi musu azabar duniya ta hanyar yaƙar su da kashe su da kausasa musu, a nan kuma sai Allah ya ambaci azabar da za a yi musu a lahira. Sai ayar ta ƙunshi azaban su da za a yi musu ta duniya da ta lahira. Yace wa ma'awahum jahannamu wa bi'sal masir. Kuma makomar su ita ce jahannama, kuma cir da ita a matsayin makoma. Lafazin al-ma'wa shine makanin kulli shay'in wa marji'uhu alladhi ya'udu ilayhi laylan aw nahara. Shine gurin kowane abu da makomarsa inda zai koma gare shi da daddare ko da rana. Kamar gidanka, gidanka ya zama ma'awa ɗinka, can kake komawa da daddare, can kake komawa da rana. Akan ce awa ila kaza, ai in damma ilayhi, ya tattara zuwa ga kaza. Asalinsa shine at-tajammu, tattaruwa guri ɗaya. Sai zama ma'anansa wa maqarrul kuffari wal munafiqina fil akhirati naru jahannam. Matabbatar kafirai da munafikai a lahira shine wutar jahannama, la yakhrujuna minha, wanda ba za su fita daga cikin ta ba. Wa bi'sal makanu alladhi saru ilayh, cir da wannan guri da suka koma zuwa gare shi. Sai ya zama tazyil ne da aka nufaci bayanin munin makomarsu ta lahira da shi, bayan an yi bayanin abin da ya wajaba akan muminai su fuskance su da shi a nan duniya. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, wajibi wato ya kai wannan annabi, ya wajaba akan ta, wato ya wajaba akan ka kai yaƙi kafirai da munafikai, ka kausasa musu a duniya, amma a lahira makomarsu shine wutar jahannam. Sai zama al-maqsusu bil-dhamm mahzuf ne, an shafi al-maqsusu bil-dhamm, zaka kaddara shi wa bi'sal masiri masiruhum, cir da makoma irin tasu. Fa innahu la masira aswa min al-khulud fi jahannam, ba wata makoma mafi muni kamar dawama a cikin wutar jahannama. Allah ya kare. Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tattare ya haɗe munafikai da kafirai a cikin wutar jahannama gaba ɗayansu, a suratul nisa'i aya ta 140. Allah zai haɗa munafikai da kafirai a cikin wutar jahannama baki ɗayansu. A cikin suratul furqan aya ta 66 ya ce innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wutar jahannama ta kasance ta munana ga zama matabbata, ta munana ga zama mazauni ga wanda aka sa ciki. Allah subhanahu wataala ya kare. Sannan ya ce yahlifuna billahi ma qalu.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم، وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Allah ta'ala ya ce yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu وما نقموا إلا أن أغناهم
الله ورسوله من فضله، وإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. Malamin Allah ya ce masa rahama ya ce yahlifuna ay al-munafiqun, munafiqai za su yi yin rantsuwa billahi suna rantsuwa da Allah, ma qalu su faɗi ma balagaka anhum min as-sabbi, abin da ya isa zuwa gare ka na zagi da aka ce sun zage ka, wasu su ta rantsuwa da Allah su ce ba su faɗa ba. Wala qalu kalimatul kufr, Allah ya ce kuma wallahi haƙiƙa sun faɗi kalmar kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, kuma sun kafirta bayan musuluncinsu, ay azharu kufra ba'da izhar islam, sun bayyana kafirci bayan bayyana musulunci. Wa hammu ma lam yanalu, kuma sun yi yunƙurin abin da ba su cimma burinsu ba, min al-fathi bin nabiyyi laylat al-aqaba, na su ga sun cutar da manzon Allah ko sun salwantar da rayuwarsa a daren da ake kiransa daren Aqaba, inda waqihi bi Tabuk, lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka. Wa hum mi'ata ashar rajula, wanda su yawan su ya kai mutum 13, wata wannan ya kai mutum 10 wani abu. Suka zo don su tsoratar da rayuwar manzon Allah da kayan da shi akan dutse ko wani abu su salwantar da rayuwarsa. فضرب عمار بن ياسر وجوه الرواحل لما غشوا فرودوا. Da amma da ya suka taho shi ne jan taguwar, sai ya wato kai duka akan fuskokin taguwoyin nasu, yana mai da su raƙuman da suke kai, yana watsa musu ƙasa, yana kaza su koma, kada su iso su aiwatar da abin da suke so su aiwatar. Da suka ga ya ba su dama sai suka koma. وكان عمار بن ياسر إذ ذاك آخذا بلثام ناقة الرسول صلى الله عليه وسلم يقودها. Wanda shi Ammar ya kasance a lokacin yana riƙe da akalan taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Huzaifa bin Yaman khalfa yasuquha. Shi kuma Huzaifa shi ke bayan taguwar ya kurata, kuma da daddare ne abin ya faru. Abin da suke yi yunƙurin yi kenan na su ga sun halaka manzon Allah, amma Allah bai ba su wannan dama ba. Sai ce wa ma naqamu ay an ba wani abin da suka kyamata suka yi inkari daga manzon Allah ko daga addinin musulunci illa an aghnahu Allah wa rasuluhu min fadlihi, sai da kadai Allah da manzansa sun wadata su daga falalarsa, bil ghanaimi ba'da shiddati hajati, sun wadata su da ganimomi bayan tsananin buƙata da suka shiga. Wannan akwai abin da muke ciwon shi da musulmi an zo an sami su cikin talauci, an wadata su. Fa in yatubu anil nifaqi wa yu'minu bika, Allah ya ce idan suka tuba daga munafici suka dawo suka yi imani da kai, yakun khairan lahum, haka zai zama alkhairi gare su. Kama waqa li bin Julas bin Aswad, kamar ya faru ga Julas bin Aswad bin Subayy ne shi da sunan mafi kyau. Fa innahu taba wa hasuna islamu, wanda shi ya tuba daga baya kuma ya kyautata musuluncinsa, kamar da za mu zo mu je nan gaba insha Allah. Allah ya ce wa in yatubu, idan har suka tuba, anil a wannan wa in yatawallau, idan har suka juya baya anil imani, daga barin imani, yu'adhibhum Allahu adhaban aliman fid dunya, to Allah zai azabtar da su azaba mai radadi a duniya, bil qatl, ta hanyar kisa, wal akhirah, haka kuma ya azabtar da su da azaba mai radadi a lahira, bin nari, da wutar jahannama. Wa lahum fil ardi min waliyyin, kuma ba su da wani a ban kasa na majibinci, yahfazuhum minhu, da zai ba su kariya daga azabar Allah, wala nasir, ba su da wani mataimaki, yamna'uhum, da zai hana Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da su. Sai zama ƙarin bayani akan abin da malamin ya faɗa. Ita wannan ayar bayani ce ga sababin da ya sa aka shar'anta a yaƙi munafikai da kafirai. Za ta yi mana bayani ga dalili da ya sa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqin. Me yasa Allah ta'ala ya ce ya umarci manzon Allah ya yaƙi kafirai da munafikai? Saboda wannan dalilin ne. Saboda su sun bayyana kafirci a magance, sun yi yunƙurin sharri da cutarwa ga manzon Allah wanda Allah bai ba su dama ba. Da aka zo aka gaya wa manzon Allah abubuwan da suka faɗa, sai suka zo suna rantsuwa. Yahlifuna billahi ma qalu Sababin ya wannan sababin an ruwaito shi a cikin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari. Ibn Jarir al-Tabari ya fitar da shi a tafsirin sa da isnadi daga Hisham bin Urwa an abihi, daga babansa Urwa bin Zubayr, yace: nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka, faɗin Allah ya tafi da ayi ma qalu, zuwa ƙarshen ayar, fil Julas bin Suwayd bin Sa'id, akan wani da ake kiransa Julas ko al-Julas bin Suwayd bin Sa'id. Yace aqbala ko ibn Ma'ati Mus'ab min Quba, sun dawo da shi da ɗan matarsa, agolansa kenan, agolansa sun dawo da Quba. Fa qala Julas, sai Julas yace: in kana ma yaqulu Muhammadun haqqan lanahnu asharru min umurina hadhihi allati nahnu alayha. Idan har abin da Annabi Muhammad yake faɗa game da munafikai haka ne, to ai mu sharrin mu ya fi na jakunan nan da muke kansu, ya fi na jakunan mu da muke kansu. Qala Mus'ab, sai Mus'ab yace: amma wallahi ya adu Allah, yace sai dai wallahi ya kai makiyin Allah, yana nufin mijin babarsa, la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma qulta, sai ya labarta wa manzon Allah duk abin da ka faɗa. Wannan a ruwayar Ibn Jarir kenan. A ruwayar Ibn Ishaq da kuma Ibn Abi Hatim, wanda suka rawaito daga Ka'ab bin Malik, suka ce sunan agolan Julasu Umayr bin Sa'ad, ba Mus'ab ba, da kuma wannan shi mafi shahara a littattafan tarihi, sunansa Umayr bin Sa'ad. To shi ne wanda ya ce: wallahi ya Julasu, innaka la ahabbu an-nas ilayya. Wannan a ruwayar Ibn Ishaq kenan. Yace: wallahi ya kai Julasu, kai ne mafi soyayyen mutane a gare ni, saboda mahaifinsa ya rasu tun yana yaro. Julasu shi ya aure mahaifiyarsa, kuma shi ya tattare shi, ya rene shi tun yana ƙarami har ya girma, har ya yi wayo. To kaga ya taimaka masa a rayuwa. Shi yasa yake: wallahi kai ne mafi soyayyen mutane a wurina, wa ahsanuhum indi athara, kuma kai ne kafi kowa tasiri a kaina wajen taimaka ma rayuwata. Sai dai wa laqad qulta maqalatan la in zakartuha la tafdahannaka. Ka faɗi wata magana, in na je na faɗa asirin ka zai tono, ka kunyata. Wala in sakattu anha halaktu, in kuma na yi shiru ban faɗa ba zan halaka, ni ma zan munafiki. An zagi manzon Allah gaba na ƙyale. Sai ya ce: wala ahaduhuma ashaddu alayya min al-ukhra. To lalle ɗaya ta fi tsanani a kaina fiye da ɗaya. Ma'ana gara asirin ka ya tono da ni in halaka in zama munafiki. قال يجي: فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا وجه النبي، وخشيت أن ينزل في القرآن، سيدنا شكرا أكا أصبت القرآن أكينا ثم فلا أو تصيبني قارعة ومصيبة سامين. فقلت: يا رسول الله، سيدنا يا من الله، أقبلت أنا والجلاس من قباء، mun dawo da ni da Julasu daga Quba. فقال كذا وكذا, sai ce kaza da kaza. ولولا مخافة أن أعطي بخطيئتي أو تصيبني قارعة ما أخبرتك. In ba dai jin tsoron kar in cakuɗu da zunubi ba, ko kuma wata musiba ta same ni, to da ba zan faɗa maka ba, saboda matsayin da Julasu yake da shi a wajen. Kalli ƙarfin imanin sahabban manzon Allah. Duk alaƙar su da mutum, in dai abin da ya cutar da musulunci, in dai abin da ya cutar da manzon Allah, to za su rabu da shi. Ba za su yi wannan alaƙar kara ba, ba za su kalli wannan dangantakar ba. Matuƙar yin hakan zai sa su bari addinin musulunci samu matsala, matuƙar yin hakan zai janyo a zagi manzon Allah ko a cutar da shi. Umar ya ce: fa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Julasu, manzon Allah sai ya kirawo Julasu. Fa qala lahu: qulta alladhi qala Umayr? Sai ya ce masa: ka faɗi abin da Umayr ya faɗa? Fa halafa Julasu bi annahu ma qala dhalika. Sai Julasu ya rantsuwa ya ce bai faɗa ba. Fa anzala Allahu al-aya, sai Allah ya saukar da aya, sai aka wanke shi, aka wanke Umayr. Dan ya yi kamar cewa ya yi mun sharri, ka gani, ya mun sharri, yaro ƙarami, rene ka, auri mahaifiyarka, ya tattale ka, amma duk da haka ɗan yau ya samu wasu suka kama masa, saboda shi dattijo ne, shi kuma wani yaro ne ƙarami. Sai manzo Allah ya karkata wajen magana Julasu, ya ce: to kai Umayr sai kai haƙuri. Shi ne ya ta addu'a to Allah ya saukar da ayar da za ta wanke shi. Sai ga Allah ya saukar da aya: يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة Kufri, suna rantsuwa da Allah cewa ba su faɗa ba, kuma wallahi hakika sun faɗi kalmar kafirci. Da zama istinafu ne masubun li bayan janibin mimma sadara anhu, ci gaban bayani ne, sabuwar jumla ce wadda aka koro da aka yi bayanin wani janibi na abin da ya faru daga gare su na manyan-manyan laifuka wanda suke janyo ko suka janyo aka yi umarni cewa a yaƙe su kuma aka wasu su. An zaɓi ya yi amfani da lafazin yahlifuna a matsayin fi'ili mudari dan a halattar surar kamar gashi a gaban kan yana faruwa, ko kuma dan haka ya zama dalili na nuna maimaituwar rantsuwar. Rantsuwar ba su ɗaya suka yi ba, sun yi ta zuwa suna rantsuwa don su kare kansu ko don su wanke kansu. To saboda maimaituwar sai aka kawo fi'ili mudari. Sannan aka zaɓi sigar jam'i ta qalu, aka zaɓi sigar jam'i a wajen faɗin Allah qalu wa laqad qalu, tare da cewa wanda ya faɗa ɗin wani sashi ne a cikin su, ba dukan su ba ne, wani mutum ɗaya ne ko wani sashi ne daga cikin su ya faɗa abin da ya faɗa, amma sai aka ce dukkan munafikai sun faɗa, aka jingina faɗar zuwa ga dukkanin munafikai dan a yi izina, dan a yi nuni zuwa ga cewa wato sauran ma abin da ya faɗa ɗin ya faɗa abin da ya daidai da ra'ayinsu, ya faɗa abin da ya daidai da ra'ayinsu ne, sun yarda da abin da ya faɗa a matsayin sa na munafikai. Da haka duk da ba su suka faɗa ba, amma sai aka jingina musu magana. Sannan aka akkada buɗe kalmar kafirci da aka yi da sigar rantsuwa, aka ce wa laqad qalu kalimatal kufr, aka buɗe wannan kalmar rantsuwa, aka ce wa laqad qalu kalimatal kufr, da wanda ya zama muƙabilin ta'kidi da suka yi a baya a lokacin da suke ta ƙaryatawa suna cewa wallahi ba su faɗa ba, sun yi rantsuwa. Tun da suka yi rantsuwa ba su faɗa ba, shi yasa shi ma Allah ya yi rantsuwa sun faɗa. Ina wannan fahimta. Wa laqad qalu kalimatal kufr, ai ya ce yahlifuna billahi ma qalu, su yi ta rantsuwa da Allah ba su faɗa ba, shi ma sai Allah ya rantsu, Allah sai ya rantsuwa cewa sun faɗa, sai aka maganar Allah ka kai da ko ta su, rantsuwar Allah ka kai da ko ta su. An yi haka da ya zama ƙaryata su ya yi daidai da abin da suka faɗa na ƙoƙarin kare kansu da rantsuwa. An yahlifa haula'i munafiquna billahi kadiban wa zura. Wa'innan munafikan suna rantsuwa da Allah rantsuwar ƙarya, annahum ma qalu hadha al-qawl al-ghalib alladhi waladaka anhu ya Rasulullah. Cewa su su faɗi wannan mummunan maganar da ta same ka ya kai manzon Allah. Fi ta rantsuwa, suna cewa su faɗa ba. Alhali wallahi tabbaci hakika sun faɗi kalmar kafirci. Wanda wannan kalmar kafircin ta ƙunshi abin da suka faɗa na magana. Tashmalu kullu ma nataqu bihi min aqwalin yaqsuduna bihi idha'ahu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suka faɗa na magana da nufin cutar da manzon Allah, kalmar kufri ta ƙunshi. Shi yasa aka ambaci abin da ya faɗa sai aka ce sun faɗi kalmar kafirci. Dan ya ƙunshi abin da shi ya faɗa da kuma ababen da suke ta faɗa na cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma faɗin su huwa udhun, ai shi kunne ne, mai sauraro ne ga abin da aka gaya masa. Ko faɗin su la in kana ma ja'a bihi haqqan fa nahnu asharru min humurina. In abin da ya faɗa gaskiya ne, to ai mun fi jakunan mu sharri. Ko faɗin su la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azall. Kaga maganganu suka faɗa da yawa. Idan har muka koma zuwa Madina, to mafi ɗaukaka, mafi izza zai fitar da mafi kaskanci. Wannan Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗi wannan bayan an dawo daga Tabuka. Shi ya faɗi wannan, yana cewa idan an koma Madina, to mafi izza, mafi daraja zai fitar da wa? Zai fitar da mafi kaskanci. Za a ce su ne mafi izza a Madina, su ne manyan mutane a Madina. Wanda suke nufi kuma al'azallu su ne manzon Allah da sahabbansa. Su ya kira su da kaskantattu. Kaga ba munafiki ba zai iya faɗin wannan. Shi yasa wasu suka sa wannan a matsayin sababin saukar aya, shi ma yana daga cikin sababin saukar aya, abin da wannan Abdullahi bin Ubay ya faɗa ɗin. Waɗannan kalmomin su ne aka tattare aka ce wa laqad qalu kalimatal kufri. Hakika sun faɗi kalmar Wa kafaru ba'da islami, kuma sun kafurta bayan musulunci. Ay wa azhara munafiquna kufrahum bima qalu min al-kufr. Munafiqai suka bayyana kafircinsu da abin da suka faɗa ƙarara na kafirci. Ba da qalu sunan islam, bayan can da suna bayyana musulunci. Faɗin Allah ta'ala ya ce wa kafaru ba'da islamihim, bayan ya ce wato bai ce wa kafaru ba'da imanihim ba, sai ce wa kafaru ba'da islamihim. Suka ce saboda musuluncin nasu bai wuce harshen su ba, musulunci nasu bai wuce harshen su ba, shi yasa aka ce wa kafaru ba'da islamihim. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 7 shafi na 172 zuwa na 273 ya ce hada islam qad yakunu min jinsi islam al-arab. Yace wannan musulunci zai iya zama daga jinsin musulunci na Larabawa kawai. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Zai iya zama daga jinsin irin wannan musulunci. Fa yakunu qawluhu sai ya zama faɗin sa ba'da imanihim wa ba'da islamihim sawa, sai zama daga ɗaya. Wa qad yakununa ma zalu munafiqin, kuma zai iya zama ba su gushe ba suna nan a matsayin su na munafikai. Falam yakun lahum halun kana ma'ahum fiha min al-iman shay, ba su taɓa samun wani hali da suka taɓa kasancewa a kan imani a wannan halin ba. Tun asalin su munafikai sai iya kasancewa haka. Da kaunihim azharu kufra wa riddata, saboda sun bayyana kafirci, sun bayyana ridda. Wa lihadha da'ahum ila tawba, shi yasa ma Allah ya kira su zuwa ga tuba. Yace fa in yatubu yaku khairan lahum wa in yatawallaw fa ƙarshen aya. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da jingina musu musulunci da aka ce wa kafaru ba'da islami, ana nufin izharu islam, kuma suka kafu da bayan bayyana musulunci da suka yi. La huququ haqiqa, ba wai musulunci ya faru daga gare su ba ne bisa haƙiƙa. Da haka su musulunta mutum asali musulunci na gaskiya. Ibn Ashur ya faɗi wannan, yake cewa kuma abin da yake nuni zuwa ga wannan, da Allah ya tashi ambatan musulunci sai ya ce masa alif da lam, wa kafaru ba'da islamihim, aka zaga masa alif da lam, ay ba'da islamin huwa fi sha'nikum, bayan wani musulunci wanda yana daga cikin sha'anin ku, bujiro da irin wannan musulunci na ƙarya. Ya ce wa hada ta'rifu bi annahu al-islam as-suri ghayru haqq. Wannan shafe ne na cewa musulunci nasu kawai hoto ne, ba musulunci gaskiya ba. Cikin sa ne a bayan lokaci kada kafaru ba'da imani. Wanda ya ce wa hada min lataif al-Qur'an, wannan yana daga cikin kyawawan al'amura da abubuwa kayan kafa da na Al-Qur'ani. Tafsirin Ibn Ashur na 10, shafi na 152. A nan muna fahimtar cewa istihza'i, izgili game da ayoyin Allah, izgili game da manzon Allah, kafirci. Sannan kuma kafirci yana afkuwa, kafirci yana afkuwa bima yakunu ala kufri min qa'ilihi aw fa'ilihi, daga duk abin da yake nuni zuwa ga kafirci daga mai faɗa sa ko mai aikata. Akwai wasu ayyukan da mutum ya aikata su kafirci, akwai wasu maganganu da mutum ya faɗe su kafirci. In mutum ya faɗi waɗannan maganganu kafirci ne, to kafircin sa zai bayyana da bayyana, ko da bai shaida da kafirci ba a fili, ko da bai fito ya bayyana cewa shi kafirci, shi kafiri ba ne, amma zai iya faɗa kalmar kafirci. Amma ya rage wato da wani abin da ya faɗa, ya rage da wani salo ya faɗa ko da wace niyya ya faɗa. Idan ya san me yake, ya san kuma kalmar ta kafirci ce, kai ya kafirta. Amma idan yana fama da jahilci ko wani abu na ƙabilanci ko kuma wani abu na tawili tare da shi, yana tare da wani tawili ko ƙabilanci ko jahilci, ko mutum ya faɗi kalmar kafirci cikin matsanancin fushi ko matsanancin farin ciki, duk suka ce nan ana ɗagawa mutum ƙafa kan wannan. Akwai dalilai da yawa da malamai suka kawowa wanda suna daga cikin mawani kufur. Mutumin da farin ciki ya sa ya ce wa Allah, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, saboda farin ciki. Amma manzon Allah bai kafirta shi, bai kafirta shi. Ga wanda ya ce a kona gawarsa a zuba cikin teku, saboda in Allah ya kama shi ba zai ji daɗi ba. Shi a tunanin sai an aka kona shi aka zuba gawar, tokar gawar cikin teku, to Allah ba zai iya kama shi ba. Wannan ya kama shi. Amma ya je lahira, Allah ya tambaye shi, me yasa kai haka? Ce tsoron ka ya Allah. Ce Ya sa ka aljanna. Aka shi akwai abubuwa da uku shi da ya faɗa Allah wanda shi aljanna. Ya nuna shi wani abu da ya faɗa bai kawo shi saboda bai san munin haka ba. Ana lura da wannan. Kada mu zama muna sake kalmar kafirci haka kawai. Ka zo da mummunar kalma kawai kai kara kai wuta. Kada ka kuskure. Wa hammu bima lam yanalu, wasu yi yunkuri game da abin da ba su samu ikon aiwatarwa ba. Munafikai sun yi yunkurin su aiwatar da mummunan sharri ga manzon Allah, suka kawo ƙarshen rayuwarsa lokacin da suka dawo daga yaƙin Tabuka, amma Allah bai sa sun cimma burinsu ba. Allah ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid, juz'i na 6, shafi na 168, ya fitar da wani asar daga Amir bin Wafiya Abu Tufail, yake cewa lamma aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ghazwati Tabuk, lokacin da manzon Allah ya dawo daga yaƙin Tabuka, amara munadiyan fanada anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raghibun lil Aqaba. Sai manzon Allah ya sa mai shela ya shela cewa manzon Allah ya kama hanyar Aqaba. Hanyar Aqaba shi ne guri ne mai tudu, kuma ana da hanya tsakanin duwatsu, amma kuma gurin yana da matsi. Saman dutse ne za a hau a gangaro. Akwai wata hanya wajen gangarowar, hanyar tana da matsi tsakanin duwatsu. Manzon Allah ya kama wannan hanya, fala ya'khudha ahadun, kada kowa ya kama wannan hanya. Fa bayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqudu Ammar wa yasuquhu Huzaifa. Yace to ana cikin tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance Ammar yana jan akalan taguwarsa, Huzaifa yana kora taguwar. إذ أقبل رهط متلثمون على الرواحل حتى كشف الله. Sai ku ga wasu mutane sun fuskar ta gaban manzon Allah, sun rufe fuskokin su da rawani akan wato ababen hawa, raƙuma, har sai suka zo suka lulluɓe Ammar, suka lulluɓe shi, suna so su isa ga manzon Allah. Wa huwa yasuqu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhali shi yana jaye da taguwar manzon Allah sallallahu. Wa aqbala Ammar yadribu wujuha rawahi, amma sai ya kama dukan fuskokin raƙuma don su koma, yana dukan fuskokin su don su koma. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لحذيفة، sai manzon Allah ya ce Huzaifa, "Ud, ud," ma'ana tsaya, tsaya. Kafin Huzaifa ya tsaya, manzon Allah ya faɗo daga kan taguwa. Manzon Allah ya faɗo. Lokacin da ya faɗo daga kan taguwa, sai ya sauko daga kan taguwa bayan ya ba da shi taguwar. Sai amma ya dawo bayan ya kora su koma, shi kuma sai ya dawo wajen manzon Allah, wajen Ammar. فقال يا عمار، sai manzon Allah ya ce, "Ammar, هل عرفت القوم؟ Ka gane mutanen?" قال عرفت عامة الرواحل والقوم متلثمون. Yace na gane yawa yawan taguna da suke kai, na san na su wane ne. Alhali mutane sun rufe fuskar su da rawani. Yace amma taguna da duka na gane wannan ta wani ce, wannan ta wani ce, wannan ta wani ce. Saboda kaifin basiransa da taguwoyin su ya gane su. Kama ta fahimta. قال sai manzon Allah ya ce, هل تدري ما أرادوا؟ Ka san abin da suke nufin aikatawa? قال الله ورسوله أعلم. Allah ya ce, Allah da manzon sa ne mafi sani. قال ya ce أرادوا أن يلفقوا برسول الله صلى الله عليه وسلم ويطرحوه. Sun yi nufin su zaburar da taguwar manzon Allah ne ta yi gudu da shi, ta tsorata da ya gudu, ta jefar da shi, su halaka shi. Abin da suke nufi kenan, amma Allah bai ba su dama ba. Shi ne ma'ana wa hammu bima lam yanalu. Sun yi yunƙurin aikata abin da Allah bai ba su iko ba, abin da ba su samu cimma burinsu ba. Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa juz'i na 7 shafi na 273 ya ce wa hammu bima lam yanalu huwa yadullu ala annahum sa'u fi dhalika falam yasilu ila maqsudihim. Ya nuna sun yi yunƙurin kashe manzon Allah, amma ba su cimma burinsu ba. Fa innahu lam yaqul, saboda Allah bai ce hammu bima lam yaf'al. Sun yi yunƙurin aikata abin da ba su aikata ba. Lakin bima lam yanalu. A'a, sun aikata abin da ba su samu cimma burinsu ba a ƙarshen sa. Fa sadara minhum qawlun wa fi'lun. Sai aka samu maganganu ya fito daga munafikai irin na kafirci, ayyuka sun fito daga munafikai irin na kafirci. Amma me yasa suke yin wannan? Za mu zo mu ji Allah zai ambato mana wani abu da yake zargi ne, yana kama da zargi, amma kuma an kawo shi da siga, abu ne mai kyau amma an kawo shi da siga ta zargi. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu.
Daga